Wato wani abu da daular musulunci suka ya ɗaure duniya mamaki, musamman da suka tafi gurin wannan sulhu wanda aka zauna a ɓangaren Pakistan ne a kansa. To suka tashi tafiya, jirgin da suka ɗauka ya kai su wannan guri. Kun san gabaki ɗayan kujerun sai suka sa hotunan waɗannan yaran da suka yi shahada, wanda aka jefo musu abin fashewa ya ragargaza da su. To dama duniya ta tabbatar da cewa in dai Yahudu da Nasara za su fara yaƙi, dole sai sun fara da ƙananan yara, saboda ai ka'idar shedan ɗin kenan. Sai an fara zuban da waɗannan jinanan ƙananan yaran, sannan kuma za a ci gaba da yaƙi. Kamar yadda gashi nan matar Donald Trump wai ta fito, matar Donald Trump fa ta fito tana magana cewa ai ita magana ta gaskiya ba taɓa ganin hotonta ita da Epstein ba. Kun ta irin siyasa ta raina hankali, suna so su karkatar da hankalin mutane, suna so kuma su ƙara ɗauko wannan matsalar ta Epstein da cewa a zo a ƙara zama saboda a binciki Donald Trump akan wannan matsalar. Shi ma kuma Donald Trump sai ya ce ai shi ga baki ɗaya ma bai san matarsa ta fito ta wannan maganar ba, saboda ai ta can an riga an ci su da yaƙi. Su kansu al'ummar Amerika sun tabbatar da wannan yaƙin ba an tamka ba ƙaramar asara ba, don wannan yaƙin da aka yi dukkanin duniya ta jijjiga. Kowa ya san ana wannan yaƙin. Wallahi ƙaramin yaro da yake goya ya san ana wannan yaƙin, ya san waɗannan mutanen da aka tabo. In dai za mu faɗi tsakanin mu ga Allah, ba wai san rai ba ko kuma bin wani bambanci ko kuma bin wata ɗariƙa, magana ta gaskiya mutanen nan alhamdulillahi rabbil alamin sun yi matuƙar samun nasara, saboda sun taka wa Yahudawa hanci, sun daƙile wa Yahudawa hanci, kuma sun taka wa Amerika fuska da su da iyayensu. Yanzu gashi nan wallahi su ake nema, su ake lallasa. Al'umma, duk maganganun da kuke samu a labarai wallahi ƙarya ne yawanci, wanda gidajen manya-manyan labarai za su nuna muku ansa. Shi fa ya buga Donald Trump din ya ce a sanarwa da mutanen Yahudawa su fito gidajen social media su ta magana cewa an samu nasara, an samu nasara, aka samu. Mu daga shi nan muna gani abin ne ba zai iya ɗoruwa ba. Yahudawan suna gudu, suna dukan gwamnatin su. Yanzu rigima ce take tashi a cikin ɓangaren Yahudawan, ƙasar da suka je suka mamaye. Rigima ce take mugun tashi. Sun fito suna rigima akan su kawai su bar ƙasar, ba sa buƙata, ba sa buƙatar ƙasar. Al'umma kuma wai kusan da cewa wannan abin da yake faruwa, su manya manyan sahayan din malaman Yahudawan suna sanar da wannan abin, suna sanar da wannan abin. Wannan abin babban burin su kawai shine sun gurguza Baitul Muqaddas a Qudus, saboda suna da wani guri nasu wanda suke kira Haikal Suleimani. Suna so su yi wannan gidan a gurin. Abin zai baka mamaki. To amma Allah yadda zuwa gobe ko kuma idan na samu lokaci zan dora muku gundurin abin da yake faruwa, gundarin abin da Yahuda suke so su na ganin sun gina wannan Haikal Suleimani din. Ai yanzu fa uwa ban san cewa shi wannan Masihi Dajjal Jujal da ake magana shi ba annabin Yahudawa ne. Har yanzu al'umma ba san wannan ba fa. Amma kaɗan daga cikin mamaki na bayan da muka ga wasu malaman mu sun fito suna ta zage zage, har da wani malami ya fito yake cewa wai Daurawa dan Muslim Brothers ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda ya ce a daular musulunci Iran adda. Ai ba sa son su ji muna cewa daular musulunci, ba sa so. Har yana cewa wai ai Saudi Arabia ita ce ƙasar da ta tsaya ta jajirce na ganin cewa dole dole mutanen da suke Palestine Yahuda sai sun fita daga cikin ƙasar su. To idan muka tafi labarai, mu can bincike kan wannan, mu rinka binciken labarai a goma, mu dinga kar mu tsaya muna propaganda, muna zage zagen banza da mafi, muna kumfan baki. No, mu rinka binciken labarai, mu rinka binciken tarihi. Komai yana nan, duk wani abu da ya faru yana nan, yana nan a rubuce. Sai mu je mu tambaya wace ƙasa ce suka bawa Yahudawa damar da shigo cikin ƙasar Palestine. Sai mu fara tambayar mu kan ma'ana. Idan muka je muka yi bincike za mu ga wace ƙasa ce. Al'umma, mu dinga bincike da girman.